Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi, kashi na 66. Sun kai kimanin mintuna 20 a ɗakin Zainab ɗin kafin su miƙe. Hajiya ta ce za su shiga gurin Halisa su gaisa. Zainab ta ce to Hajiya, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Hajiya ta amsa da amin sannan suka fita daga ɗakin. Yanayin yadda suka samu Halisa cikin damuwa ya sa daga Hajiyan har Naja'atun suka tausaya mata. Halisa ba ta ɓoye wa Hajiya abin da ke damunta ba, sai da ta faɗa mata komai. Hajiya ta ce kada ta damu, insha Allahu ita da kanta za ta yi masa maganar zuwa asibitin. Insha Allahu kuma za a dace idan an je, don haka ta daina damuwa. Halisa ta ji daɗin zuwan Hajiya sosai da sosai, kuma ta san tunda ta ce za ta yi masa magana to zai ɗauki al'amarin da muhimmanci. Hajiya da Naja'atu ba su jima sosai ba suka yi mata salama suka fito. Halisa har bakin mota ta raka sosai da direba ya ja motar sannan ta koma gurinta. Tana jin sassauci a cikin zuciyarta. Amma haƙiƙa abin da 'yan uwan Zainab suke yi a gidan ya fara ba ta haushi, ɓarna da samun guri da suka yi ya yi yawa. Ba su da hankali ko kaɗan kuma sun fito da kwaɗayinsu a fili, kamar ba 'ya'yan fitaccen malami ba. To har dai yanzu abin da ke faruwa a tsakaninta da shi shi ke faruwa. Tunda ta dawo gaisuwa ce kawai a tsakaninsu, daga ita babu wata magana sai dai kallo. Wata rana idan ya zo tana zaune a falo barin falon take yi bayan sun gaisa, don ta tsani munafikin kallon da yake mata, wanda daga zarar ya ga za su haɗa ido sai ya sauri ya ɗauke kansa. Haushin hakan ya sa take barin gurin inda shi kuma yake jin haushin hakan. Ya fi so ta zauna yana ɗan kallonta ko ya fi fahimtar abin da suke tattaunawa da mahaifiyarsa. Ranar kwana 5 da haihuwa ya sa Abdulhamid ya kai kayan barka gidan Alhajin kamar yadda Hajiya ta umarce shi. Akwati uku manya-manya shaƙe da kaya sai ka ce amarya. Akwatin bebi ma guda ɗaya ce amma na Zainab har uku. Ita kanta Hajiyar sai da ta yi mamakin abin har da set ɗin gold masu nauyi da tsada. Ya Ramlatu ta dinga masifa da faɗin wannan kayan sun yi yawa kuma ba su dace da yarinyar ba, haba. Sai ka ce hauka, bayan lefen da aka yi mata saboda ta haihu sai a sake yi mata wani. Hajiya ta katse ta da faɗin ke ba na son ganin ido don Allah. Kowace haihuwa da goshinta, me dan an yi mata? Ai haihuwar fari ce, saboda haka kada na sake jin wannan magana. Duk abin da Zainab ta samu rabonta ne. Ramlatu ta ce Hajiya duba fa ki ga wannan uwar sarƙa, ki ɗaga ki ji nauyinta. Anya Abbas yana sane yake ɓarnatar da dukiyarsa bayan ga 'ya'ya ya fara tarawa, abin yayi yawa. Hajiya ta ce ni dai na ce ki bar maganar nan, ko me Zainab ta samu rabonta ne. Saboda haka ki haɗa komai a inda yake, an jima da yamma sai ku je ku kai musu. Ramlatu shiru kawai ta yi tana mamakin al'amarin. To ita ma Naja'atu nata ɓangaren sai da ta ji wani iri, daurewa kawai ta yi tana ƙoƙarin cire kanta daga abin da bai shafe ta ba. Amma ita kanta wannan set ɗin gold ɗin ya ba ta sha'awa sosai. Abin da su Hajiya ba su sani ba shine tun ranar kwana 2 da haihuwar Zainab ta tusa shi a gaba, ta dinga lissafa masa abubuwan da take so. Allah sarki Abba, sarkin adalci, sai ya ce to ta faɗa masa iya adadin kuɗin da take buƙata. Ba ta faɗa masa a ranar ba sai da ta bari babbar yarta ta zo. Ta faɗa mata inda ita kuma kai tsaye ta ce ki faɗa masa 500,000 zai baki. Zainab ta shiru tana mamakin uban kuɗin da yayarta ta tsuga. Ta ce anya anti kuɗin ba su yi yawa ba. Murmushi dai ta ce idan miliyan kika ce kina buƙata yana da ikon da zai baki. Mijinki fa yana da kuɗi ne wanda bai san adadinsu ba, me a ciki dan ya baki 500,000. ‘Ya guda fa kika haifa masa. Darajar ɗan mutum ya fi komai. Zainab ta ce to zan gwada na gani. Anti ba na so ya ga rashin hankali na wallahi. Ta ce ba ki da wayo Zainab. Na faɗa miki fa yanzu ne lokacinki amma tunda kina ganin kamar wani abu shikenan kanki za ki cuta ba wani ba. Yanzu idan ya baki kuɗin nan sun isa ki siyi komai na ƙawa da ke ce raini. Ki har sai sun yi miki saura ki ajiye a account ɗinki, ki yi wata buƙatar da su. Zainab ta ce to shikenan bari ya shigo da daddare zan faɗa masa. Zainab ta yi mamaki lokacin da ta faɗa masa adadin kuɗin da take buƙata ya ce babu matsala zai saka mata a account ɗinta. In ya so duk abin da take buƙata baby ke buƙata sai ta sa ‘yan uwanta su cire kuɗin su siya mata. Zainab yana fita ta dinga murna da farin ciki kanta na sake girma. Tana tunƙaho da cewar ita ɗin ‘yar gaban goshi ce. Wannan zunzurutun kuɗin da ya bata ta yi hidimar.
Wannan zunzurutun kuɗin da ya bata ta yi hidimar haihuwarta ya sa ta daina jin haushin abubuwan da ya yi wa Naja'atu a lokacin da ta haihu. Ta tabbata kyauta da hannun bayarwa a jinin jikinsa yake. Ko da ‘yan uwanta suka zo ta nuna musu shaidar kuɗin a wayarta, sai suka dinga mamaki, wasu daga cikinsu har sai da hassadar su ta fito fili. Babbar yarsu Anty Hauwa ta ce to sai ki bani ATM ɗinki na je da kaina zan haɗo miki kaya na alfarma wanda za ki fita kunya da shi ranar suna. Haka kuwa aka yi. Anty Hauwa yayar Zainab ita duk ta haɗo kayan barka saboda tsabar rashin hankali. Duk ta ƙarar da kuɗin gurin siya wa ‘yar uwarta kayan banza da wofi. Amma Baby ta tashi da akwati ɗaya, ita ma ba wasu kayan kirki ne a ciki ba. Ita kanta Halisa da aka kai kayan ta shiga ta gansu sai da ta yi mamaki. Daurewa kawai ta yi ta dudduba ta sa albarka ta nufi gurinta. Ai kuwa tana fita ‘yan uwan Zainab suka shiga dariya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa a kanta. Wai ‘yar baƙin ciki ce. Hassada ta sa ta kasa zama ta duba kayan a tsanake. Ita kuwa Zainab sai wani figala take tana faɗin ita waye ya san abin da aka yi mata a baya. Saboda haka ta je ta yi ta hassadarta, idan ma mutuwa za ta yi ta mutu. Babu ruwanta. Babu wanda ya mata faɗan arziki sai ma ƙara zuga ta da suke yi idan ta yi 40 ta ce ya siya mata mota. Kai tsaye ta ce dama ai yanzu abin da yake gabana kenan. Na ga ina hawa babbar mota wacce ta fi ta Halisan kuɗi da girma. Halisa kuwa sa masa ido kawai ta ga iya gudun ruwansa, shin ita da yara me ya tanadar musu na fitar suna? Ai ko turamin atamfofi ya kawo musu su ma su sanya. Tun ranar da suka yi cacar baki akan Naja'atu suke sama-sama da juna. Don haka ana ya gobe suna ta same shi yana shiryawa zai fita. Ta ce na ga kayan barka na Zainab sai na ce to mu ina namu kayan fitar suna ni da yara. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce kin yi magana kina buƙata ne? Ta ce sai na yi magana za ka san abin da ya dace, aƙalla dai ai mu ma ka kawo mana namu ba sai na yi magana ba tunda muna da haƙƙi. Ya ce ita ma ba ni na je na mata siyayya ba. Dan ba ni da lokaci, kuɗi na bata kuma kin san dole a yi mata hidima tunda haihuwa ta yi. Ta ce ina ruwana da haihuwa ta yi, ni ina maka magana akan haƙƙina da yarana. A fusace ya ce ke Halisa ba zan yi ba. Uwata ce ke za ki sa ni a gaba kina nuna min abin da ya dace, to ba zan yi ba na ce. Ku sa wanda kuke da shi. Yana gama maganarsa ya buge rigarsa tare da ɗaukar wayoyinsa ya ƙara gaba. Halisa ta jima tana mamakin wannan al'amarin. Ta dinga tunanin hukuncin da za ta ɗauka a kansa. Miƙewa ta yi a gurguje ta yi wanka ta fito ta shirya key ɗin motar ta ta ɗauka ta kama hanyar fita. Daidai ƙofar gate ɗin Zainab ta dinga jiyo hayaniyarsu sai shewa suke yi da faɗin gobe har ɗan asharalle za su ɗauko su cashe. Motar ta kawai ta shiga ta fita daga gidan kai tsaye ƙofar Na'isa ta nufa. Lokacin da ta isa gidan Hajiya da Ramlatu na zaune a falo suna hira, Naja'atu na ɗaki tana bacci. Halisa ta samu guri ta zauna fuskar ta a ɓace. Hajiya ta ce Halisa, Allah ya sa dai lafiya na ganki da tsakar rana. Ina fata dai ba wata matsala ba ce. Halisa kasa magana ta yi saboda tunda take bata taɓa kawo ƙararsa gurin iyayensa ba. Ba don baya yi mata laifi ba, kawai tana haƙuri ne. Amma haƙiƙa yau ya kai ta bango maƙura. Ta gaida Hajiya murya na rawa ta shiga shaida mata abin da yake faruwa. Ta ce saboda na ce ya mayar da Naja'atu gidansa yake jin haushina. Kullum babu kalma mai daɗi. To yau dan na yi masa magana akan haƙƙina da na yara. Ya farfaɗa min magana iya son ransa. Hajiya, wallahi ina haƙuri da halin Abba Mufida. Ina ganin zan tafi gida kawai na bashi guri. Hajiya ta yi shiru tana nazarin maganar Ramlatu. Ramlatu kuwa hasala ta ce ai wannan yarinya fitinanniya ce wallahi. Wataƙila ma ita ta hana shi ya muku komai. Ai tunda ta zuga shi ya ɗauko min police na fita daga rai ta fita daga raina. Kuma haka kawai saboda kin ba shi shawarar arziki sai ya dinga jin haushinki. To me da Naja'atun da yake gudunta? Naja'atu jin hayaniya a falo ya sa ta fito daga ɗaki ta samu guri ta zauna tana kallon su. Da so ta fahimci inda maganar ta dosa. Halisa ta ce, wallahi ko yaya Ramlatu, Abban Mufida wani iri ne. Yana son abu amma sai ya dinga nunawa baya so. Saboda na ce idan ya tsaya wasa wani zai aure ta. Duk da jegonta. Shi ne fa yake jin haushina. Hajiya ta ce duk dai yanzu magana ta ƙare. Ki yi haƙuri ki koma gida kada ki tafi gidanku. Idan ya zo da yamma zan ji dalilinsa na danne miki haƙƙi. Maganar zuwa asibiti dama mun yi da shi kasancewar sai bayan suna hankali ya kwanta zai kai ki. Ya ce wataƙila ma Dubai za ku je a duba ki sosai.
Jin wannan magana da Hajiya ta yi ya sa Halisa ta ji sassauci a kan ɓacin ran da ke zuciyarta. Sai ta miƙe tana gyara mayafinta da faɗin ita za ta tafi. Hajiya da yayan Ramlatu suka sake tausarta akan kada ta ce fa za ta je gida, ta koma ɗakinta. Nan ta tabbatar musu da cewar gidan za ta koma insha Allahu. Bayan fitar Halisa, Najatu tunani ta shiga yi. Ta fahimci maganganun da Halisa take yi a kanta, saboda ta ce masa ya mayar da ita yake gaba da ita. To ita kuwa wace iriyar ƙiyayya yake mata da har zai dinga gaba da wani a kanta? Allah sarki Halisa, ashe yanzu tana ƙaunarta, tunda ga shi har tana cewa mijinta ya dawo da ita. Jin hawaye na ƙoƙarin su zubo mata ne sa ta miƙe da sauri ta bar gurin. Hawaye na sauka a kan kumatunta ta zauna gefen gado tana tunanin abin da zai taimake ta. Gabaki ɗaya ji ta zaman gidan Alhaji ya fita daga ranta. Ba don komai ba, sai don ta yi nesa da shi da duk abin da ya shafe shi. Tana ganin idan ya daina ganin ta, sai ta fi martaba da daraja a idonsa. Me ya yi zafi da har zai ɗauki fushi da gaba a kanta? Ashe dama haka ƙiyayyarta ta yi girma a zuciyarsa. Yanzu idan ta ce za ta koma gidan Malam Sajiya hankalinsu zai tashi. Kuma ba za su ji daɗi ba, sannan za su dinga tunanin ko wani abin suke mata na rashin kyautatawa ya sa take gudun zama da su. Amma da ba don haka ba da wallahi barin gidan za ta yi domin ba ta ga amfanin zamanta a ciki ba. Tana wanka tana tunanin maganarsa da Maman Sajida, ita ba gani take yi dukkanin wani abu na jan hankali da za ta yi masa bai zama lallai ya kalle ta da kima da daraja ba. Amma dai tana ganin za ta kwatanta yin wasu abubuwan ko Allah zai sa a dace. Shiryawa ta yi tsaf ta fito ta same su har yanzu suna falo suna tattauna magana. Sai ta nuna tamkar bata ji abin da suke magana a kai ba. Hajiya ta ce, ya na ganki da hijabi, ko gidan malam za ki shiga? Ta ce eh, ina so na shiga mu gaisa bayan na dawo daga gidan lalle. Ina so na yi kwalliyar suna. Hajiya ta ce ai kuwa yana da kyau hakan. To da akwai kuɗi a gurinki? Ta ce eh, akwai wanda za su ishe ni. Yaya Ramlatu ta ce to ko za ki bar Daddy a gida kya fi samun nutsuwa gurin zaman ƙunshin. Ƙoƙarin kwanto yaron take daga bayanta tana faɗin ai kuwa kin kawo shawara mai kyau Yaya Ramlatu. Dan yana iya rikice min da rigima ya hana lalle na yayi kyau. Yaya Ramlatu ta karɓe shi da zanin goyonsa ta miƙe tana ƙoƙarin goya shi a baya. Ta ce ai har kya je ki dawo yana baya. Idan ya tashi a bacci sai a dama masa madara. Hajiya ta ce duk da haka dai kada ki zauna, kada a shiga haƙƙinsa. Tana ƙoƙarin fita ta ce insha Allahu ba zan jima ba zan dawo. Gidan lallen Kabuga ne, kuma lokacin da ta je akwai mutane don ma mai lallen ƙawar Salimat ce. Budurwar Salim wacce a lokacin aurenta da Bash ya sa ta gane gidan. Dalilin wannan sanayya ya sa Bilki mai ƙunshi ta tsallake mutanen da ke gabanta ta kama kafafun Naja'atu tana yi mata. Ai kuwa jama'ar da ke gurin suka dinga surutu, kowa na ganin an shiga haƙƙinsa. Ta ce don Allah ku yi haƙuri, na bar ƙaramin yaro ne a gida, ku yi min uzuri. Jin haka ya sa wasu suka daina magana, wasu kuwa fushi suka yi suka tafi. Bilki ta ɗauki lalle mai tsayi da ado da yawa. Naja'atu ta ce Bilki da kin yi min taƙaitacce tunda kin ga akwai jama'a a gabanki. Ta ce na riga na ɗauki mai ado, dole ke ma sai kin jure zama. Shiru kawai ta yi ta zuba wa ƙafafunta ido wanda Bilki ke zane su da jan lalle. Ƙafafuwa da hannu aka yi mata jan lalle mai kyau da burgewa sosai, ƙunshin ya ɗauki hankulan jama'ar da ke gurin. Suka dinga so a yi musu irinsa. Sai bayan 5:30 na yamma sannan ta cire lallen ya wani fito raɗau a ƙafafunta. Na hannun ma ya yi abin burgewa. Naja'atu sosai ta yi farin ciki da yadda Bilki ta fito da ita kamar wata amarya. 5,000 ta bata saboda jin daɗin abin da ta yi mata, bayan haka kuma zuwanta ya sa wasu kwastoma nata sun tafi. Shi ya sa ta bata wannan kuɗin. Ta jima a bakin titi tana neman abin hawa bata samu ba. Da yake yamma ta yi duk 'yan kasuwa sun tashi. Tun daga Mandawari ake fama da go-slow har titin Kabuga. Gurin ya haɗe sosai, masu motocin gida da na haya kowa na ƙoƙarin wucewa. Da ƙyar ta samu adaidaita sahu wanda zai je ƙofar Na'isa, amma kuma duk maza ne ciki su biyu. Ganin ba ta da mafita ya sa kawai ta yi ƙuntun bala ta shiga. Ai kuwa samarin nan suka dame ta da hira. Da yake aboki da aboki ne, duk a tunaninsu sun ɗauka budurwa ce, wai don Allah ta ba su lambar wayarta. Naja'atu shiru ta yi musu, ta yi bala'in shan kunu. Na kusa da ita ne ya kalli hannunta da ta ɗora a jikin ƙarfen adaidaita sahun ya ce baby, wannan lallen ya yi kyau, nawa ne kuɗinsa na biya? Gaskiya kina da kyau, ga ki da aji, wallahi kin burge ni kuma ina sha'awar aurenki. Ta ce kai, don Allah ku ƙyale ni da surutu, lalura ce ta fito da ni kuma ni ba budurwa ba ce, matar aure ce. Dariya kawai suka yi suna faɗin ai kuwa 'yan mata irinki da yawa masu kiran kansu da matan aure amma ba su ba ne.
Matar aure ta fita daban baby. Takaici ya sa ta yi musu shiru tana Allah Allah ta sauka. Kawai sai ta ji suna cewa mai adaidaita sahun kada ya sauke su a inda za su sauka. Suna so su raka ta gida. Gabanta ya faɗi, ta kalle sa rai a ɓace ta ce, "Wallahi za ku janyo wa kanku. Wato na faɗa muku ni matar aure ce kuna gaddama ko? Ok." Daga haka sai kawai ta ja bakinta ta yi shiru ta ƙyale su. Tana jin su suna ta dariya da surutai a kan maganarta. Ana ƙoƙarin shiga masallaci domin sallar magariba a daidaita sahun ta tsaya a ƙofar gidan Alhaji. Motar Abba Abbas da ta gani a fake a inda ya saba ajiyewa ya sa gabanta ya tsananta faɗuwa. Tana ƙoƙarin ɗauko kuɗi a jakarta ya fito daga gidan Alhajin fuskarsa tamkar hadarin da ke dab da zubar da ruwa. Tun da ya zo gidan ya sami yaro na kuka da neman uwarsa ransa ya ɓaci. Ya tambayi Yaya Ramatu ina take, ta ce ta tafi gidan ƙunshi. Ai sai ya shiga surfa mata masifa kamar ubanta, har da cewa rashin hankali ne da za ta kama ɗaukar yaro ta raba shi da uwarsa yini guda, saboda haka ai sai ta ɗauke shi ta kai wa uwarsa kada su kashe shi. Yaya Ramatu ta dinga mamakin tsawar da yake buga mata, sai so take ta fahimtar da shi ya ƙi fahimta. Wai ita ma ta mayar da kanta ƙaramar yarinya mara tunani. Hajiya da ta ga abun nasa na so ya wuce gona da iri ta ce, "To wai kai ina ruwanka ne? Ko auren yarinyar nan kake da za ka takura mata? Ƙunshi ta tafi domin ta gyara kanta. Kuma ba mu ɗauka yaron nan zai tashi ya dinga rigima irin haka ba. Ita ma wataƙila rashin abin hawa ne ya tsayar da ita, don haka a bar maganar haka. Uwar yaron ita ma na san tana can hankalinta a tashe." Cikin wannan ɓacin ran ya fito daga gidan sai kuma ya ci karo da wani. Dan samarin nan sun kewaye ta sun hana ta wucewa, wai sai ta ba su namba. Ganinsa ya sa ta kiɗime, fos ɗinta ta faɗi. Ta sunkuya ɗauka, saurayin shi ma ya tsuguna hannunsa ya haɗu guri ɗaya. Tana ɗagowa ta wanka masa mari. Jiki na ƙyarma ta ɗauki fos ɗinta ta bar sa a gurin. Komai a kan idonsa ya faru, yana kallonta tana tahowa. Yana ji kamar idan ta ƙaraso ya yi wurgi da ita, saboda jin wani mahaukacin kishi da ke taso masa. Gifta shi ta yi da sauri, ta tura ƙaramar ƙofar gidan ta shiga, gabanta sai wani irin bugawa yake. Matasan samarin nan kuwa a daidaita sahun suka shiga takaici kamar ya kashe su. Su ba su samu lambar ba ga su sun sha mari. Amma babu komai tunda sun ga inda ta shiga, wata rana za su kawo mata ziyara. Don su ba su yarda matar aure ce ba. Abba sai da ya ga daidaita sahun ya bar gurin sannan ya wuce cikin masallaci yana jin wani irin zafi a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.